Za ki tsaya ko yaya? Za ki tsaya ko yaya? Tsaya. Tsaya nan na ce miki. Don ni za ki wa rashin kunya? Sha. Ni za ki wa rashin kunya? Yanzu da ma'aifiyarki ce ta siyo ta kawo wannan abin haka zaki? To bari in gaya miki yau ni kuma zan fanshi dukkan wani asaran da na yi a kanki. Sha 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 mara hankali.
Haba Hajiya. Me ya faru haka kike dukanta da katako? Ko me taimaki ai bai kai duka da katako ba saboda kake ji mata rauni.
Oh, dan na da ki yarki Rakiya, dan na da ki Altine, shine har zaki zo ki magana saboda ban isa da ita ba saboda ke kika haife ta ko?
Allah ya huci zuciyarki Hajiya. Ba don komai nace haka ba, gani ne kowane irin laifi ne ai bai kai duka da katako ba, shine kawai dalili. Amma ita ma yake ce, ban ga wani abu a ciki ba.
To bari in gaya miki, ko ke da kika haifi Altine, na isa in yi hukunci a kanki, baranta na Altine. Barin gaya miki, dukkanku a ƙarƙashin iko na kuke. Nan gaba in kika sake samun baki akan zan hukunta Altine, wallahi daga ke har ita za ku iya barin gidan nan, barin gaya miki.
Amma gaskiya wannan wulaƙancin da ake mana a gidan nan yayi yawa. Talauci fa ba hauka ba ne. Ki bani dama don Allah na ɗauki mataki akan wannan abin da ake miki. Yanzu da girman ki Hajiya ta rinka dukan ki?
Atine, zan taɓa yadda miki akan cewa ki ɗauki wani mataki akan abin da ake yi mana ba. Da ni da ke ba na fata mu rasa aikin mu a gidan nan. Ki duba ki gani rayuwar mu a cikin gidan nan yadda ta kasance. An ɗauke mana nauyin kuɗin haya, ga abinci muna samu muna ci ko da yaushe. Saboda haka ba daidai ba ne ki ce wa za ki ɗauki wani mataki akan abin da ake mana. Yaya muna ƙarƙashin su? Wace ce ke da za ki iya ɗauka wani mataki a kansu? Idan kika kuskura kika tsagulo wani abin, kin yi dalilin da za mu bar aikin nan. Ba na ƙauna abin da zai sa mu bar aiki a gidan nan.
To amma Umma, dan muna aikatau a gidan nan sai mu zama wasu tamkar bayi marasa 'yanci? Ya kamata mu daina wannan aikin, mu koma gida mu je mu samu wata sana'a wanda za mu dogara da kanmu. Idan ba kya so mu ba aikin nan, ke ki koma gida kawai ni in zauna ni kaɗai, don ba na so in ga ana musguna miki a cikin gidan nan.
Atine, ki ba abin da na gaya miki. Ba za mu bar aiki a gidan nan ba, babu dalilin da zai sa mu bar aiki. Kuma yana da lokaci. Ki ba a sannu da duniya kin ji. Wannan ba komai ba ne, jarrabawa ce ta rayuwa.
To Umma.
Na gaya miki ban zancen. Ki ba abin da na gaya miki.
Hajiya, ya kamata ki yi haƙuri tunda da na tilasta Sakina ta baki haƙuri. Ya kamata ki haƙuri ya wuce.
Ai komai ya wuce, kuma idan ban yi haƙuri ba Alhaji ya zan yi? Raini dai an riga an sa min shi.
Sakina, ke kuma ke ci gaba. Ya zama tilas, ya zama wajibi ki nuna girmama Hajiya. Don kowa kuma ita ce da ta kuma gaba ciki ki.
Shikenan. Insha Allah Alhaji zan kiyaye.
Amma alaikum salam. Lafiya na kwana? Lafiya ƙalau. Alhamdulillah. Yawa.
Yawwa sannu. Me kuma ya kawo ki wajen nan yanzu? Ko kuma kin zo neman wani abun ne?
A'a, ba komai, dama dai zuwa ne mu gaisa da Alhaji.
Shi ya ce yana buƙatan gaisuwa a wurinki?
Ko kuma shi ya baki daman yin hakan? Abin da nake so da ke, ki koma yanzu muna karin kumallo ne. Idan muka gama sai ki zo ki kwashe kayan ki.
Hajiya, dan me za ki ringa hantar ta kan wata ƙaramar yarinya? Laifi ne idan ta zo ta gaishe ni? Rakiya, ki haƙuri ki zauna mai karin kumallo.
Haba Alhaji, kar ka manta fa, mu matanka ne fa na sunna. Ita kuma fa, ‘yar aiki kawai ka ce mata wai ta zo ta zauna mai karin kumallo da ita? Haba Alhaji, me yasa kake yin haka ne?
A'a Alhaji, alhamdulillah ni riƙon baki ma nake yi.
To Allah shi karɓa. Allah ya karɓa mana. Madalla. Na gode. Hajiya Bushra, me yasa ke yin irin wannan ne? Wai baki san cewa ita ɗin da kike kyamata ta baiwa Allah bace kamar mu ba? Ma'aikata su masu aikin gida ba mutane ba ne? Eh? Su ma fa mutane ne kamar mu. Ina so ma ki gane fa cewar in har ta fi mu tsoron Allah, to ta fi wuce mu a wajen Allah ma ba. Saboda ka kuskure ne wannan. Kada ki sake yin irin wannan.
Alhaji, ni fa ba kyamata ta nake yi ba.
To in ma kina kyamata ta Hajiya saboda Allah dan me take miki girki ma kike ci?
Ni ba na so wata mace ta kusance ka ne in ba matar aurenka ba. Haba Alhaji. Idan kuma kana ganin wannan abin da na faɗa ba daidai ba ne, ni ta zo ta zauna, ni kuma in tashi in ba ku waje.
Amma fa ina so ki gane a gida ɗaya muke gaba ɗaya. Mun zama al'umma ɗaya. Dan me zaman da kyamata su? Allah ya kyauta. Sakina, kada ya ce kin fara jin bacci.
Ba bacci nake ji ba. Cikina ne na ji ba nauyi kamar ban ci abinci ba. Shine yanzu nake so in kira Adina ko ɗan ne ta haɗa min in sha.
A'a, abin da nake so da ke, ki tashi da kanki shiga kicin, ki haɗo wa kanki abin da kike buƙata. Ki sai yanzu dare ya fara ba ki ta yi bacci.
Bar dai in gwada kiranta, ƙila ba ta yi bacci ba. Atine! Atine! Atine!
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Atine? Koma. Ki koma na ce, ki koma inda kika fito.
Ba ki gane Atine ba ne? Atine ce ba.
Ya ban gane ta ba, kai ma ka iya gane ta ballantana ni? Na san Atine ce. In ba shaidanci ba, me yasa za ta zo a wannan daren a falo kana zaune? Ai wannan shaidanci ne.
Shedanci kuma Hajiya?
Kwarai kuwa shaidanci. In ba shaidanci ba me ya kaki falo Alhaji yana zaune?
Haba Hajiya, kar kishi ya rufe miki idanu, ki faɗi abin da ba haka ba. In karuwanci Atine za ta yi, ai da tuni ta yi da ta ajiye 'ya'ya a nan gidan. Allah kaɗai ya san iyakansu. Amma na kuma samu labarin cewa Atine tun tana 'yar shekara 10 take aikatau ita da mahaifiyarta a nan gidan, ko ba a taɓa kama su da laifin makamancin haka ba.
Sakina, a gaban Alhaji kike gaya min wannan magana? A gaban Alhaji kike gaya min magana?
Kinga, Hajiya, Sakina fa tana da gaskiya. Kuma ba na son tashin tashina. Har kullum abin da nake gaya miki, ki ringa tausasa kalmarki. Ta yaya za a yi wannan yarinyar ƙarama ki shaiɗanta ta? Ki ringa jefa mata kalmar shaiɗanci. Bai kamata ba.
Gaskiya ne, dole. Sakina ko? Dole ka mara mata baya. Ba kana tare da ita yau ba? Shi yasa har kake mara mata baya ko? Alhaji, bari in gaya maka, ni nan Hajiya, ni ma da ranata. Za ka zo ka same ni, saboda idan ka faɗi gaskiya a kanta, ta hana ka shiga ɗaki ko? Shi yasa har ka zage kana gaya mata, wai sai magananta gaskiya ne. Ina nan daram za a zo a same ni, ni Hajiya ina da ranata.
Umma, ka tsintsiyan taya ki.
A'a, kin ga Atine, ba zai yiwu ba. Kin san a gidan nan dai tsakanin ni da ke kowa da aikinsa. Ke ma na san da akwai naki aikin. Ni wannan shine naki, banni in yi nawa. Saboda haka kar ma ta hajiya ta ganki mi wani laifin. Ki je ki aikin ki kawai, ki ƙyale ni in yi nawa, kin ji ko?
Umma, gaskiya ban taɓa ganin mace mara kirki irin Hajiya Bishira ba. Duk ta bi ta takura mana a cikin gidan nan. Yanzu idan Alhaji yana falo, ba mu da ikon da za mu shiga kenan.
To yanzu Atine, ya kike so mu yi? A ƙarƙashin su fa muke. Dole mu ci gaba da zama da su da haƙuri. Dole mu ci gaba da haƙuri da su. Kuma shi kin san duk wani mahaluki da Ubangijin mu Allahu Rabi ya halicce shi, kowa da irin halinsa. Ita irin halinta kenan. To ya za mu da ita? Tunda ko muna ƙarƙashin su, dole ne mu yi haƙuri da su. Kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki.
Ni ina ganin Umma, idan an biya mu wannan albashin wannan watan, kawai mu je mu kama gida mu je mu zauna. Saboda ba za mu ci gaba da zama a cikin wannan yanayin na takura da kunci ba.
Haba Atine, ba tun yanzu ba na fahimci ke yarinya ce mai son ki tsaya akan kafafuwanki a cikin yanci. To tunda Allah ya yi ki a haka, ki yi haƙuri, shi komai yana da lokaci. Kin gane ko? Duk wani aje a kama haya a yi wani sana'a ba zai fushe mu ba. Kuma wannan wahalar da kike gani, wancan da kike burin mu je mu kasance a cikinsa sai ya fi mana wannan. Saboda kin san haya lokaci ne da ita. Don ku ga mu a zaune, sun ɗauke mana abinci, sun ɗauke mana biyan kuɗin haya. To don me ba za mu yi haƙuri ba? Komai yana da lokaci. Kin san lokacinki shine lokaci idan kika yi aure. Kika tafi ɗakin ki sai ki huta gaba ɗaya. To aure ko yana da lokaci, idan Allah ya kawo miki lokaci kika yi aurenki, shikenan ai magana ta wuce ko? Ki dinga haƙuri da rayuwa, kin ji Atine? Kwantar da hankalinki. Komai mai wucewa ne. Duk inda tsanani yake, sauƙi yana tare da shi.
To shikenan Umma, na yarda da shawaranki.
Saboda haka ba ni tsintsiyar. Kin ji? Ki je ki ci gaba da aikinki, ni kuma in ci gaba da nawa.
To. Wayyo, Umma, me ya same ki da me kika yanke haka?
Atine, ina cikin wankin nan ban san yadda aka yi ba. Gaya miki sai na ga jini. Ina dubawa reza har guda uku a cikin kayan wanki.
Reza.
Reza.
Wannan matar ce, kin san muguwa ce.
To, ban san abin da muka yi wannan mata ba, ba ta ƙaunar mu. Ko kuma don ta ga mu 'yan aiki ne kamar ba mu da galihu. Tsanar duniya ta ƙare a kanmu, babu ranar da za ta fito ta koma ga Ubangiji. Matan nan bata ga ta ƙuntata mana ba. To yanzu da ta sa rezar na yanki, ya zan yi in ci gaba da wani aiki?
Wannan dai ba dai kayan wankin yara ba ne, kayan wankin ta ne. Ita ta sa wannan reza. Ba tantama.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Yanzu abin da za a yi, je ki ɗauko min tsumma in ɗaure. Ki ji irin raɗaɗin da yake yi min.
Sannu Umma.
Yawwa.
Sannu.
Me haka? Kun zo wani kun yi tarkwace-tarkwace akan kujera saboda samun dama. Menene to?
Umma ce fa ta yanke da reza a hannun.
To sai aka yi yaya in ta yanke hannunta ne aka guntule? Har wani kina wani wai umma ce wani yanke a reza, sai yaya in ta yanke?
Ba ta ganin ta yanke ne wai a hannunta?
A fasa miki baki, ƙara yi min magana. A banza kuke ɗiban albashin? Dube ta. To, ku gama wani goge-gogen ku da ɗaure-ɗauren ku can, gashi can na tara muku wanki, ku je ku yi min masu yawa wanda suka fi wanda aka yi ɗin.
Ki haƙuri, za a wanke. Ai kuɗin guminmu muke ci hajiya. Aiki muke ake biyan mu, ba kyauta ake ba mu ba.
To da ake biyan ku sai ku zo ku jibge har akan kujera, wani kun yi jum daga ke har taki. To ku gama ku je ku yi min wanki na. Sannan ku ci gumin naku ko?